Yau zan mana bayani kan abin da ake kira side effects. Mutane da yawa sai su zo suna tambayan ka, ina so in sha magani kaza, yana da side effect, ina so in yi amfani da abu kaza, shin baya da side effect, and all those sort of questions. So kafin a fara amfani da kowane irin magani, sai an tabbatar da cewa amfanin da maganin nan zai wa mutum a jiki ya rinjayi duk wata matsala da zai iya ba ma mutum. Idan aka ce side effect, yana nufin wani abu da mutum zai samu bayan ya sha magani, wanda ba don mutum ya samu wannan abun aka ƙera wannan maganin ba ko kuma aka ba shi wannan maganin ya sha ba. To ga misali yanda za ku gane. A ce wannan maganin in ka sha shi zai ma maganin ciwon ciki, maybe cikinka yana ciwo, shi an yi shi kawai don ya magance ma matsalar ciwon ciki. So amma in ka sha wannan maganin, bayan magance ma matsalar ciwon cikinka da zai yi, zai iya sa ka ɗan dinga jin kanka yana ciwo, zai iya sa ka ɗan dinga jin tashin zuciya. So kun ga asalin shi an yi shi ne don ya magance ciwon ciki, ba wai an yi shi don ya sa ka ji ciwon kai ba ko ya sa ka ji tashin zuciya. So wannan ciwon kan da tashin zuciyan side effects ɗin shi ne. Wannan maganin ciwon ciki da zai ma shi ne asalin main effect ɗin maganin, abin da ya sa aka yi shi kenan. To Allah ya sa kun gane. Another thing is, shi wannan side effect ɗin zai iya zama abu mai kyau, zai kuma iya zama abu mara kyau. Amma mafi yawancin lokuta ya fi zuwa a abin da ba a buƙata. Kamar misalin da na baku yanzun nan. Sannan shi side effect ɗin nan zai iya zuwa a abu babba ko kuma abu ƙarami. Kamar yadda na gaya muku, zai zuwa kamar a ɗan ciwon kai, a ɗan tashin zuciya, ko kuma zai iya zuwa a manya-manyan matsaloli, misali su ciwon hanta, ciwon ƙoda da dai sauransu, especially idan aka samu ana amfani da maganin sosai ko kuma an daɗe ana amfani da shi. And another thing is, in aka ce ga magani and misali yana da side effect biyar ko kuma fiye da haka, ba wai lallai duk wanda ya sha wannan maganin sai ya samu waɗannan side effects ɗin ba. Ya yiwu ni in sha magani in samu side effect ɗaya ko biyu, ko kuma ba zan ma samu side effect ɗin kwata-kwata ba. Wani ya sha ya samu side effect ɗaya, ba kuma lallai wai irin wanda na samu zai samu ba. Dalilin faruwar hakan shine akwai abubuwan da suke sa wani ya kamu da side effect waɗanda maybe wani baya da su, misali shekaru, misali mutum a ce yana da wani kidney disease, yana da wani liver disease, yana da wani underlying ciwo, ko kuma mutum yana shan wannan maganin tare da wasu maganika. Duk waɗannan za su iya, ya zan ce, za su iya sa ka samu side effect ɗin ko kuma kar ka samu, ko ka samu da yawa ko ka samu kaɗan. And another thing is, bayan side effect akwai abin da ake kira adverse effect. Shi adverse effect kamar shi ne yayan side effect, ko kuma in ce baban side effect. And abin da nake so ku sani shine kowane magani yana da nashi side effect. Kowanne ba maganin da baya da side effect, sai dai na wani ya fi na wani. So based on wannan bayani, ina fata kowa ya fahimci abin da ake kira da side effect. Allah ya sa mu dace.